Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hafsat M Waziri, ke kina kuka kina ce an ci miki mutunci, G Fresh ya kaza kaza, ya mutu ya dawo. Ban ga laifin G Fresh ba, saboda in baki bidiyo ba, ba za posting ba. Kina maganin cewa musulmai ne suke yaɗa sirrin ki a duniya. Uban wa ya ce ki bidiyon? Uban wa ya ce ki bidiyon? In ba iskanci ba, me yasa zaki bidiyo ki ajiye shi a wayanki? A ai kin cika yari iskanci sai kika yi bidiyon kika ajiye shi a cikin wayanki. Saboda haka ni ban ga laifin wani posting ɗin bidiyon ki ba fa. Inda baki bidiyon ba, babu wanda zai yara bidiyo ɗinki a social media. Me yasa ba yaran na sauran ba? Saboda ku samu abun banza yanzu nan kowa da ɗauki waya ya bidiyo ya posting ko kuma ya ajiye wayan shi, sannan kuma kina manta cewa kina ba mutane wayanki. Ko kuwa kin manta cewa kina da mutane da za su iya ansa wayanki a kowane lokacin suka ga dama ansa wayanki ko? Ba haka yi. Bari ku ji da kunnuwanku abin da ta faɗa.
G-Fresh, na ji maganan da ka faɗa. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma ɗin nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum? A ce wai ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani. A matsayin ka na 'ya mace. Haba, ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yaɗa ba, amma tana da hannu a ciki. Kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci.